Samiul Alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda aka fi sani da Dr. Mai Godiya. To, muna nan dai akan bayani akan matsalolin ma'aurata da jinni ke sabbabawa, wanda yake yana faruwa a koda yaushe kuma mutane su kasa fahimtar junansu. To, a baya mun yi bayani kashi na ɗaya, na biyu, wannan shine kashi na uku da za mu zayyano muku illoli da suke sabbabawa, illolin da jinnu ke sabbabawa tsakanin ma'aurata, waɗanda za a iya fahimtar su idan har an ga waɗannan matsalolin, to kai tsaye a nemi maganin jinnu kuma a dage da addu'o'i na azkar da sauransu. To, farko akwai matsaloli kusan kashi bakwai da jinnu ke sabbabawa waɗanda mutane ba su cika fahimtar su ba. Na farko dai akwai jinnu yakan sanya ƙiyayya, yakan sanya ƙiyayya da rashin fahimtar juna ko da yaushe, kuma ƙiyayyan nan ta ba gaira ba dalili. Za ka fuskanci za a wayi gari cikin junanku an samu ƙiyayya ta ba gaira ba dalili saboda shi illan wannan ashik ɗin. Sannan na biyu akwai sanya fushi, alama ta fushi ko da yaushe, saboda idan aka samu ƙiyayya to kullum rai zai zamto cikin ɓacin rai ko da yaushe, ba fara'a, ba murmushi da rashin biyayya. Duk abin da ka ce a yi sai a ji, sai a ga ba za a taɓa iya yi wa shaiɗan ba zai iya bari a yi ba. Sannan na uku, abu na uku kuma akwai wanda yake sabbaba musu rashin ɗaukar ciki, ma'ana matsaloli na hormonal imbalance da ake cewa, amma a rasa me ke damu, a yi test iri-iri, abubuwan da ya shafi infection da sauransu, kuma a ga cewa lafiya ƙalau, ko kuma idan har an samu cikin sai ka ga cikin ya zube, wani ma ba zai iya ɗaukan wani lokaci ba. Kuma duk wani test da ya kamata a ce an tabbatar da cewa akwai matsala, za a ga cewa lafiya. Sannan kuma akwai canzawar halitta, ma'ana tun daga fuska ka ga cewa mace ko kuma mijin gaba ɗaya ya canza. Dan akwai waɗanda idan wannan har abin ya gawurta ma kwata-kwata sukan canza musu halitta wajen tsakanin ma'aurata ɗin. Akwai waɗanda muke samu, za ka ji sun ma bayani cewa idan mai gidansu ya tunkaro zuwa gare su, za su ga gaba ɗaya ya canza, idanun sun ja, halitta dai mara wacce take ba da tsoro saboda kasancewan su wannan ashik ɗin, wannan jinnun da suke tare da su. Sannan kuma akwai sanya kuka na ba gaira ba dalili. Kukan nan yana zuwa ba tare da an san cewa me ke damun mutum ba. Ko da yaushe ka ga mutum ko kuma mace haka kawai ta kama kuka, da za a tambaye ta me ke damunta, za ka ga ba a san, ita kanta ba ta san me ke damunta ba. Sai kuma sanya zargi. Zargi ko da yaushe za su tsinci kansu cikin zargin juna, wanda yake shi kanshi idan an tambayi me ya faru ba wani dalili, kawai zai wayi gari yana zarginta ko tana zarginsa. Waɗannan kaɗan daga cikin alamomi da wannan jinnu ke shiga tsakanin ma'aurata. To, daga ciki za mu ɗauko abu guda uku mu ba da bayani da kuma fatawa yadda za a samu sauƙi idan an tsinci kai ga irin waɗannan matsala. Domin idan aka koma duka a cikin bayanan, duk kusan waɗannan abin da aka lissafa suna cikin na farko, ma'ana rashin iya biyayya da kuma rashin sanya da suke sanya rashin nutsuwa ga juna, rashin fahimta, fitintunu iri-iri da jinnun nan ke haddasawa. To, a nan wajen duka dai suna nan akan alamomi guda uku da muka yi muku bayani na da, wanda muka yi muku bayani sukan zama a kai, ba wai kuma sai sun buge ba ne ake tabbatar eh jinnu tukunna ya bayyana kanshi. Tun a baya mu muku bayani ba haka ake iya fahimtarsa ba. Shine sai muka ce akwai kai, akwai ƙirji, akwai mara. To, waɗannan guda guri guda ukun duka za a samu ɗaya daga ciki, ba lallai a same su duka ba, amma duk yayin da aka samu mazauni ne makan da suke zama a jikin ɗan adam, ko mace ko namiji. Idan kuma namiji ne sai a same shi da jinnul ashika, ma'ana wacce take mace.
Takan zuwa mai a matsayin mata da sauran duk wasu abubuwa da ya kwanta cikin mafarki da sauran wani ma har ya kai ga da ya yi magana sai ka ga jikinsa ya ɓaci, saboda ko da yaushe wannan ashikan tana yawan tarawa da shi. Haka shi ma kuma yana yawan tarawa da ita ko da yaushe. Kuma both side ana samu a tsakanin namiji da mace. To amma waɗannan guri ukun shine major wajen zaman su, ƙirji da mara da kuma kai. To a nan wajen idan har akwai na ƙirji, suke sanya wannan yawan fushin da jin zafi da faɗuwan gaba da sauransu. To a nan wajen duk yayin da mace ta tsinci kanta, to ga fa'ida za mu ba da da jin wannan na ƙirjin. To farko a samu ruwa mai sanyi sosai, sannan sai a yi ruƙa a cikinsa. Idan aka yi ruƙa, za ta iya karanta kowane irin ayoyi da take da sani a kan shi, insha Allahu Rabbi za a samu sauƙi. Sai ta sha kuma sannan ta shafe ƙirjin, take wannan abin zai tafi. Sannan na biyu, idan har akwai na kai masu zama masu sanya ciwon kan yayi nauyi, a rasa me ke daɗi, ka ji cewa ƙwaƙwalwan kaman ba nata ba ne, da sabbaba irin rashin mantuwa da sauransu, to kawai kai tsaye a nan wajen sai ta samu albasa. Sannan idan ta jajjaga albasan nan, sai ta matse ruwan, shi ta ma ta ruƙa a cikin wannan ruwan albasan, sai a ɗiga a hanci, insha Allahu take za su fita. Sai masu fama da mara, idan har suna zama a mara a nan wajen, sukan sanya abubuwa na hormonal imbalance ko kuma ciwon mara mai tsanani. To kai tsaye abin da za a samu, za a iya samun daudawa. Idan aka same ta, sai a yi ruƙa a cikinta. Idan aka yi ruƙa aka sha wannan, insha Allahu Rabbi su ma za su samu sauƙi, domin za su iya jin cewa ma maran ta juya da duk wani datti da yake ciki zai iya fita, insha Allahu Rabbi. A nan za mu dakata. Kar a manta a yi subscribing, sannan kuma a yi sharing, domin idan kuna subscribing zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa yawan waɗanda suke bibiya. Kuma kar ka manta, idan kai sharing za a samu lada, domin wannan sadakatul jariya ne. Sadakatul jariya ne, duk wanda ya sharing ga ɗan uwansa ya amfana, to shi ma yana da lada a ciki. Ina so ka kasance ko kuma ki kasance kina da lada a cikin wannan. Masha Allahu.